Nijar, Mali, Burkina Faso, Chadi da kuma a Togo. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin yadda sojojin ƙasar, sojojin ƙungiyar AES ɗin suka fara gudanar da atisaye da wasu muggan makamai, waɗanda makaman ya gagarumin tayar da hankalin wasu ƙasashen ƙetare da kuma ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka. Sun dai fara atisayen ne domin saka kafan wando ɗaya da masu ikirarin jihadi da kuma waɗanda suke yunƙurin haddasa fitina da kuma kawo cikas game da koma baya tafiyar sojoji a ƙasar ta Nijar da kuma Mali da Burkina Faso. A kuma zalika dai za dai ku da cece kuce ya ƙara ƙaurewa a tsakanin 'yan ƙasa a jamhuriyar Nijar akan wa'adin da ya kamata sojoji su ɗiba domin mai da mulki ga fararen hula kamar yadda aka yi a can ƙasar ta Burkina Faso, yayin da Ibrahim Traore ya ɗiba wa'adi domin mai da mulki ga fararen hula na 'yan dangwale. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, muna daidai 'yan tambaya a gare ku, musamman ma idan 'yan Nijar ne ku. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan sojoji su ɗiba kankanin su ɗiba lokaci domin mai da mulki ga fararen hula a Nijar, ko kuma a kun fi son Abdurrahman Tiani da kuma gwamnatin CNSP su ci gaba da mulkan jamhuriyar Nijar din har illa ma sha Allah? Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙasashen Sahel biyar na atisayen soji a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ma'aikatan tsaron jamhuriyar Nijar ta ce ƙasashen yankin Sahel biyar na gudanar da atisayen soji irinsa na farko a yammacin ƙasar da ke fama da ayyukan masu ikirarin jihadi da ke ɗauke da muggan makamai. Nijar wata ke karɓar bakuncin atisayen yankin Nijar wanda ke karɓar bakuncin atisayen a yankin Tilla ta ce ƙasashen yankin Sahel ɗin da suka shiga shirin sun haɗa da Burkina Faso da Chadi da Mali da kuma Togo, sai kuma Nijar mai masaukin baƙi. Uku daga cikin ƙasashen Burkina Faso da Nijar da kuma Mali da suka hamɓarar da gwamnatocin fararen hula sun fatattaki dakarun Faransa da ke aikin wanzar da zaman lafiya a ƙasashen nasu da zumar ci gaba da ɗaukar ragamar yaƙi da 'yan ta'adda a shiyar, tare da mai da hankali kan neman goyon bayan ƙasar ta Rasha. Kutsen sojoji a gwamnatocin ƙasashen ya sake haifar da matsalar tsaro da rudanin siyasa da buƙatar kayan agajin jin ƙai a ƙasashen guda uku, wanda dai wasu ƙasashe da dama suka janye tallafi da kuma taimako da suke baiwa ƙasashen guda uku, musamman ma dai jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma gwamnatin ta bayyana kan cewa za su tsaya ne da kafafunsu domin ganin sun ciyar da ƙasar nasu gaba gami da kuma ƙara tabbatar da tsaro. Sai dai kuma kazalika dubbannin al'umma su gagarin matuƙar jin daɗi irin yadda Chadi da kuma Togo da suka haɗa kai suka shiga ƙungiyar suka shigo yankin ƙasashen yankin Sahel ɗin da suka haɗa kai suka turo sojojin nasu zuwa Nijar ɗin domin gudanar da atisayen soji. Sai dai kuma ƙungiyar ECOWAS sun fara bayyana irin nasu cece-kucen, kuma kazalika abin ya fara ɗaure musu kai, musamman ma da suka ga Chadi da kuma Togo duk dai sun kawo sojojin nasu domin ci gaba da gudanar da atisaye. Sai dai kuma watanni 10 kenan bayan da sojoji suka gudanar da juyin mulki a Nijar, muhawara dai ta kaure a tsakanin 'yan ƙasar ta Nijar kan yadda har yanzu hukumar mulkin sojan ƙasar suka ki tsaye da wa'adin mulkin riƙon ƙwarya. Wannan na zuwa ne bayan da a ƙasashen Mali da Burkina Faso sojojin da ke mulkin suka tsaye da wa'adin da za su yi a hukumance kafin miƙa mulki ga fararen hula, yayin da dai Assimi Goita ya ɗiba wa'adi waɗanda suke ganin ya dace su yi domin mai da mulki ga fararen hula. Haka zalika shi ma dai a Burkina Faso, wato Ibrahim Traore, shi ma dai ya ɗiba wa'adin lokacin da yake ganin ya dace a mai da mulki ga fararen hula, yayin da dai za a gudanar da dangwale. Amma sai dai kuma a duk wa'adin da suka ɗiba, hukuncin da aka yanke ya ba su dama su ma za su iya tsayawa takara, kamar yadda abin da ya faru a ƙasar ta Chadi, yayin da Muhammad Idris Deby Itno shi ma dai ya tsaya a takara, yayin da ya aje mulkin sojan kuma ya tsaya takara, Allah ya ba shi nasara. Tuni da ya bayan da hukumar mulkin sojan ƙasar Mali suka sanar da tsawaita wa'adin mulkin rikon ƙwarya da shekara 3, takwarorinsu na Burkina Faso su kuma sun ɗeba wa'adin shekara 5 a hukumance. Muhawara ta kaure a tsakanin 'yan Nijar kan yadda watanni 10 kenan bayan juyin mulkin gwamnatin mulkin sojan Nijar ke ci gaba da yin burus da batun sanar da 'yan ƙasar ranar da za ta soma wa'adin mulkin rikon ƙwarya da ba zai wuce na shekaru 3 ba da shugaba Janar Abdurrahman Tchiani ya sanar tun farko kafin miƙa mulki ga fararen hula. Yanzu haka Malam Ismail Muhammadu, wani ɗan fafutuka, da kuma Malam Habila Rabiu, Wani matashin ɗan siyasa a Nijar na ganin babu buƙatar gaggauta tsaida wa'adin mulkin riƙon ƙwarya da mayar da mulki ga fararen hula a Nijar, ta la'akari da jerin matsalolin da ƙasar ke fama da shi da kuma jerin matsalolin da suka dabaibaye ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Yasa dai suke ganin cewa ai yanzu ba lokaci wani wanda za a ɗiba wa'adi, lokaci ne wanda sojawan za su mai da hankali wurin daidaita ƙasar da kuma saita ƙasar. Watanni 10 bayan juyin mulkin Nijar, babban taron muhawara na 'yan ƙasa da hukumomin mulkin sojan Nijar ɗin suka ce shine zai tsayar da wa'adin mulkin riƙon ƙwarya ya faskara shirya watanni 10 bayan juyin mulki. Kuma Malam Siraja Isa na ƙungiyar Mojan mai adawa da mulkin soja na ganin sojojin Nijar ba su da niyyar barin mulki, hasali ma suna shiri ne na canza sheka zuwa siyasa domin ci gaba da mulkar ƙasar ta Nijar. To amma Malam Sahani Mamadu, wani matashin ɗan siyasa mai adawa da mulkin soja, na ganin ƙasa tsaita wa'adin mulkin wata alama ce da ke nuni a cewa mulkin sojan na tsaka mai wuya. Ko a ganawa da ya a makon da ya gabata da ƙungiyar fararen hula a fadarsa, shugaban ƙasar Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya sanar da su da su ƙara haƙuri game da batun wa'adin mulkin riƙon ƙwarya da za su yi, inda ya ce akwai wasu batutuwa da ke a gabansu da suke son kawar da su kafin tsaye da wa'adin mulkin riƙon ƙwarya da ma alƙiblar mulkin inda zai dosa. Yayin da ya ce cewa tabbas ya zama dole a ƙara haƙuri, kuma kazalika 'yan ƙasa su ci gaba da taya ƙasar da addu'a, musamman ma dai kan irin abubuwan da kamata a maida hankali a san hanyoyin da za a bi, don fa tabbas akwai abubuwa da dama a gabansu wanda ya zama musu dole sai fa sun maida hankali da kuma sanin hanyoyin da ya dace a bi domin shawo kan irin matsalolin abubuwan da suke addaban ƙasar ta Nijar. Amma sai dai kuma wasu dubbannin al'umma dai a Nijar din ganin suke fa bai ma kamata Abdurrahman Tchiani su ce cewa ma za su mai da mulki ga fararen hula ba, kawai kamata ya gwamnatin CNSP ta ci gaba da mulkar ƙasar ta jamhuriyar Nijar har illa ma sha Allah, domin dai mulkin dangwale, ma'ana mulkin dimokuraɗiyya, babu abin da take tsinanawa ƙasa face koma baya, kamar yadda Nijar din suka bayyana kan cewa tun lokacin da aka yi mulkin fararen hula me ya ka tsinana a Nijar din face kwasan kayan 'yan ƙasa. Amma yanzu gashi daga zuwan sojawa ƙasar ta farawa kan turba na gaskiya, kuma kazalika an fara saitawa munafukai hanya, kuma kazalika munafukai hankalinsu yana ci gaba da tashi sakamakon sun rasa gurbin da za su dosa da kuma mafaka inda za su sa kansu domin su samu sa'ida. Shi sa da wasu ke ganin kawai kamata ya sojawan su ci gaba da mulki su mai burus da irin abubuwan da mutane 'yan adawa waɗanda ba sa goyon bayan mulkin sojan suke cewa. A dai sauran ƙasashe, wasu ƙasan sun ɗiba wa'adin shekara 3, wasu kuma sun ɗiba wa'adin shekara 5. Shi yasa dai wasu al'umma da gani suke fa kamata Abdurrahman Tchiani shi ma dai ya fito ya sake maimaitawa, shin har yanzu suna kan bakansu akan cewa wata shekara 3 za su yi kamar yadda ya faɗa tun a baya, masu sauraro in ba ku manta ba, kafin su mai da mulki ga fararen hula, ko kuma a'a za su ƙara ɗiba sabon wa'adin ne kafin mai da mulki ga fararen hula. Shin masu sauraro ku, musamman idan 'yan Nijar ne ku, shin kuna goyon bayan Abdurrahman Tchiani mai da mulki ga fararen hula da ƙanƙanin lokaci, ko kuma ya ɗiba dogon wa'adi, ko kuma kawai kun fi son Tchiani ya ci gaba da mulkan Nijar da 'yan tawagar tasa ta gwamnatin CNS?